Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Amal ta ce, abin da ya faru jiya, da Allah ya Anwar, kada ka riƙe shi a ranka. Ka ɗauke shi tamkar mafarki kai ka farka. Alamun mamaki suka ga bayyana a fuskar sa, ya murmushi mai ciwo ya ce, me ya faru jiya? Ai ni na mance tuni, ke ma na yi mamaki da kika zauna da abin a ranki. Takaici ya sa ta ta miƙe haɗi da ɗaukar wayarta. Ɗakinta take ƙoƙarin shiga, ya bi ta da kallo cikin ƙunar rai. Amal da babu ruwanta da ta'ammali da waya, amma yanzu duk motsinta tare da waya take yi. Ya lura da yadda a 'yan kwanakin nan ta riƙe waya da mahimmanci. Ya jinjina kai kawai ya miƙe, shi ma bedroom ɗinsa ya shige. A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, gaba ɗaya zamantakewarta ta koma da waya take yin ta. Komai nata ya susuce ya lalace, kai ba za ka ce ita ce Amal Kamila mai kunya ba. Ko da an kira sallah tana chatting ba za ta yi ba har sai lokaci ya gota. Idan tana chatting ji take tamkar tana tare da Abbas, don haka yanzu ba kasafai take tsintar kanta cikin damuwa ba. Ta gama sakankan cewa za ta koma ga Abbas, sai dai abin da bata sani ba, gaba ɗaya Anwar ya gama gane nata tarkon. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana guda ta mai kaya, yau hakan ce ta kasance. Bacci take ji amma Abbas ya dame ta da turo chat. Tilas ta biye masa, tana chat ɗin bacci ya awon gaba da ita. Yana ta faman kwaɗa sallama, ko da yake dai bai saba da amsa masa ba. Haka ya kutso kai tana kwance akan doguwar kujera, bacci take yi, wayar ta na gefe. A hankali ya miƙa hannu ya ɗauka. Ya shiga 'yan danne-danne cikin WhatsApp ya shiga, gabansa ya faɗi lokacin da idanunsa suka kai kan rubututtukanta. Numfashinsa ya dinga barazanar ɗaukewa, kansa ya shiga juyawa. Da sauri ya dafa bango, ya koma ya zauna a kan kafet. Wayan na riƙe a hannunsa. Ya shiga sake bin rubutu da kallo. Yana fatan Ubangiji ya tashe shi daga mugun mafarkin da yake yi. Yadda ya dinga ƙifta ido ne ya tabbatar da cewar ba mafarki yake yi ba, idanunsa sun bushe suna yi masa zafi. Ina ma zai iya zub da ƙwalla da ya ji sanyi a ransa. Ya dafa kai yana ƙara maimaita karanta chat ɗin. Ina son ka, ina matuƙar son ka Abbas. Ban taɓa jin ƙaunar wani ɗan adam kamar ka ba a raina. Don son ka Ubangiji ya halicce ni da shi, kuma zan koma gare shi. Ba zai iya ci gaba da bin rubutun ba, gaba ɗaya idanunsa sun gama rufewa, ya miƙe tsaye, bai san lokacin da ya kai mata damƙa ba. Ya ɗago ta yana wujijjiga haɗi da bata wasu zafafan maruka guda uku. Ya koma ya tankaɗa ta ta faɗi ƙasa. Cikin zaro ido take duban illahirin jikin ta rawa yake yi, tana faman huci. Me nai maka? Yadda ta ga yana tsima ne ya sa ta miƙewa ta shiga ja da baya. Tana kallo ya ɗaga wayar ya doka da ƙasa. Ta baje a gurin, ai tuni ta gano dalili, da gudu ta shiga bedroom. Da gudu ya rufa mata baya, tana ƙoƙarin rufe ƙofar ya riske ta yi mata wani mugun shaƙa. Ta shiga kokonto, anya Anwar ɗin da ta sani ne kuwa? Daman ke baki da mutunci, baki da tarbiyya, mahaukaciya ce ke dama. Yau sai na kashe ki, in kashe kaina, kowa ya huta. Yadda ya ƙara ƙaimi gurin shakar ta yasa ta gaskata lallai cewar Anwar zai iya aikata abin da ya ambata. Lalle Anwar ya haukace. Cikin rawar murya ta shiga roƙonsa. Ka yi haƙuri, ba zan sake ba, wayyo ya Anwar, kada ka kashe ni, wallahi na tuba, ba zan sake ba. Za ka yi min illa. Wani uban tsawa ya daka mata, jikinta ya ɗau kyarma. Zai iya jure komai amma ban da ha'inci, yaudara, ƙarya. Na taɓa gaya miki haka, ba na son ƙarya da ha'inci. Ba za ki ci riba ba idan kina yi. Za ta yi magana ya fusgo gashinta. Shiru, ki man shiru, ke maƙaryaciya ce, ba kya jin kunya. Ya koma ya hankaɗa ta faɗi ƙasa, a tsorace ta dinga kallonsa, gaba ɗaya soyayyar da take gani a ƙwayar idonsa babu shi. Yana huci ya nuno ta da yatsa, kuma ina so ki sani, aure ba dangantakar zuci bace kawai, ta haɗa jini da ruhi. Amal, kin cuce ni, kin nakasta ni, yaya zan yi? Da da yadda zan yi da na fidda ki daga raina, da na fidda ki a rayuwata, da na shafe babinki a rayuwata. Muryarsa ta shiga rawa, sai a lokacin ya samu hawaye suka zubo mashi, sai dai ba su kai ga gangarowa ba, ya ɗaga kai sama. Ubangiji, kai ne ka jarabce ni, na miƙa maka dukkan lamurrana. Bai sake cewa komai ba ya fice ɗakin sa ya koma, ta miƙe ta haɗa kai da gwiwa, kuka take sosai.
A can ɗakin ya kasa zaune ya kasa tsaye, inna lillahi yake ta nanatawa. Abbas ya cutar da shi, Abbas tsimma ne shi, makwancin cuta. Yaya zai yi? Abbas zai jefa aurensu cikin garari, zai haifar da zargi cikin zamantakewarsu, zai lalata musu aurensu. Dama zai iya rikidewa ya zama mahaifinsa ya rintsa ido yana tuno abotarsu tun suna yara. Kawo yanzu, kansa ya wani irin sarawa. Ya dafa kan da sauri, a hankali ya silale ƙasa ya zaman dirshan. Mamin Anwar, kin yi baƙo a ƙofar gida. Ta miƙe da sauri ta ce, ikon Allah. Baƙo kuma? Ras gabanta ya buga, ita kam yau ta ga ta kanta, ba dai yayanta ba ne ya zo. Jiki na rawa ta zari hijabi ta yi waje. Yana jingina akan wata rantsatsiyar mota, babban mutum ne wanda ba za a kira shi da dattijo ba, ba kuma za a kira shi da sahun samari ba. Tabbas da gani ya gaji da hutu, jikin nan nasa lub-lub, gaba ɗaya ƙamshin turarensa ya cika harabar gurin. Ba za ta taɓa mance fuskar mutumin kirkin nan ba. Murmushi ya bayyana a fuskar ta, shi ma ya murmusa ya bar jikin motar ya nufo ta tana murmushi. Kai ne ka tsaya a waje, Alhaji? Ai nan gida ne, bismillah shigo mana. A ɗakin da ke soro ta ajiye shi, bari na ka maka lemu ko? Lala lala Hajiya, akan hanya nake. Ta shiga tambayar mutanen gida. Ya ce duk suna nan ƙalau, ba san da zuwa na ba, ni ma biyowa na mu gaisa. Ka kyauta, na gode sosai, amma don Allah ina son ka taimake ni akan yayana. Kada ki damu, in Allah da komai zai daidaita. Suka yi shiru zuwa wani lokaci ta lura da alamar akwai magana a bakinsa. Ya shafa gemu haɗe da sunkuyar da kai ya numfasa. Hajiya, rada na zo yarinyar da na turo kiranki, ko zan iya samun izinin zuwa gurinta? Ta ɗan yi shiru da alamar ta mance wace ce. Can ta tuna ta murmushi, Zainab kake nufi, 'yar maƙotanmu ce. Ya sake sunkuyar da kai sosai. Ta ji daɗi, ta san bai zo da lamarin wasa ba. Da gani domin ba yaro ba ne shi. Shi kenan, ka bani zuwa gobe sai na karɓi lambar ka, in Allah yadda a yau ɗin nan zan shiga gidansu. Ya kaɗa kai, Hajiya idan babu damuwa gobe na dawo don na ji yadda kuka yi. Zai tafi ya ɗauko bandir ɗin ₦200 ya miƙa mata, da ƙyar ta karɓa tana masa godiya. Sun daɗe suna tattaunawa da Hajiya Fati, sun fahimci juna. Allah ya tabbatar mana da alheri. Ubangiji ya zaɓa mana zaɓi na gari. Haka suka yi sallama suna masu haba-haba da juna. Can ƙarƙashin zuciyar Hajiya Fati murna take yi. Hakika Zainab ta yi nauyin jini, ita ba muni ba, amma ta kasa samun tsayayye. Sai yara ƙanana ba masu niyyar aure ba ke faman zuwa, tun tana fitar har ta gaji ta daina. Allah ya sa ƙarshen abin ne ya zo, ta faɗi a ranta. Washe gari ko da ya zo aka sada shi da ita, lokaci ɗaya ta ji ya kwanta mata. Mutum ne mai kwarjini da haiba, kallo ɗaya za ka yi ka tabbatar shi ba mutum ne mai son hayaniya ba. Kyakkyawa ne na gaske, komai nasa cikin natsuwa yake, hatta da maganarsa yana yi ne cikin aji, da alama alhajin ya gama sace mata zuciya. Da zai tafi, yadda ya cika ta da alheri ne ya sa Hajiya Fati ta dangana maganarsa ga alhajinta. Haɗi da nuna masa kyautar kuɗin da ya mata 150,000. Sa Alhaji Ishaq abin da ake so kenan, ba a son haɗa harka da talakawa. Lalle Zainab ƙwarai na yadda wani jinkirin alheri ne. Hajiya Fati ta katse shi, sai dai Alhaji fa ba yaro ba ne. Ya dariya ce, banda abinki me za a yi da auren yara? Mun fi son wanda ya san ciwon kansa. Masha Allahu, Ubangiji ya sa da shi za a yi. Hajiya Fati ta amsa da amin. A ranar wuni Nur tai tana tsokanarta. Har da waƙe-waƙe, yarinya an cuce ki an haɗa ki da tsoho. Da alama bata san waye ogan ba. Can gidan Anwar komai ya ƙara dagule musu, dukkaninsu kowa ka gani babu walwala, babu mai shiga harkar ɗan uwansa. Ba ma ta fitowa sai ta ga baya nan, da zarar ya kusa dawowa take haɗa komatsanta ta koma ciki. Ta wuni tana kuka, tunaninta yaya za ta yi ta dinga jin muryar Abbas. Zillumin hakan ne ya ƙarar da ita, duk ta bi ta rame, ga ciki ya soma turowa. Hakan na matuƙar ɗaga mata hankali, kullum addu'a take Ubangiji ya raba ta da wannan masifaffen cikin a cewarta. Yau kam shi Anwar ya saduda, so yake yi ya ganta, ya ga lafiyar cikin da ya ƙwallafa wa rai. Yana ji a jikinsa muddin suka haɗa zuri'a za ta sadu da dole ta miƙa wuya. Duk da yana jin ɗacin abin da ta aikata, zai danne ko dan kada ta samu matsala da cikin. Haka ne ya sa shi shammatar ta. Ƙarfe 1 na rana ya iso gidan, bai shigo da mota ciki ba, gudun kada ta ji ƙarar motar. Tafiyar ma cikin sanda yake yi, ko sallama bai yi ba. A tsakar gida ya hango ta zaune, yadda ya ga ta rame ta lalace. Idanu a kumbure ya ɗaga masa hankali. Sai dai ga cikin nan ya ɗaga. Wani daɗi ya ziyarci zuciyarsa, ya dinga jin santa a can ƙarƙashin zuciyarsa.
Amal, ba zan iya daina son ki ba. Ina son ki. Na sani nan ba da daɗewa ba komai zai daidaita. Amal, zaki alfahari. Jikinta ne ya bata akwai mutum a tare da ita, da sauri ta ɗago kai suka yi ido biyu da shi. Da gudu ta miƙe cikin zafin nama ya isa gare ta, haɗi da riƙe ta. Ta shiga kiciniyar ƙwacewa. Amal, kada ki yi wa baby illa, ki yi haƙuri don darajar jinin da muka haɗa da ki. Amal, ki saduda, mun zama ɗaya, ki tausaya wa baby, kin ji? Wani irin cizo ta gartsa masa, ya saki ƙara haɗi da saurin sakinta. Baby ne zai sa mu zama ɗaya? Ta tambaya cikin fuskar tashin hankali. To ya zo mu gani. Ta juya da gudu ta shige ɗaki ta murɗaki. Ya zo mu gani, ya zo mu gani. Ya ci gaba da maimaita abin da ta ci. Ya ji gaba ɗaya hankalinsa ya tashi da ambaton wannan furucin. Ya bi bayanta yana ƙwanƙwasa ƙofa. Ki buɗe Amal, ki sauya tunani don Allah. Wannan cikin zai zamo silar warwarewar komai, don Allah ki taimake ni. Cikin muryar kuka ta ce, ka da ke ni, ka zalunce ni, ka rusa min farin ciki na. Na daɗe ina neman abin da zan yi don na rama. Yau ka nuna min Anwar abin da zan yi maka, ba za ka taɓa haɗa zuri'a da ni ba, wallahi ni ma sai na rusa maka farin ciki. Haka ya gaji da bugun ya koma ɗakinsa, haka ya kwana a tsaye bai rintsa ba, tunani yake yi. Wa zai dosa da wannan maganar? Yana tsoro idan ya shaida wa mami komai zai iya faruwa. Zainab ce ta faɗo masa. Tabbas ita ce tasu ta zo ɗaya. Ita ce tafi kowa sanin halin da yake ciki, don haka da sassafe nufi unguwarsu, ko gurin maminsa bai shiga ba. A layin ta ya kira ta, da ƙyar ta iya gane shi, duk ta bi ta daburce. Gaba ɗaya Anwar ya sauya mata. Anwar ingarman namiji mai tsafta da son gayu. Gashi a gabanta da gaje da gaje. Rigar nan fara duk ta dafe da dauɗa. Idan ba gizo idan take mata ba. Aljihun gaban rigar ma a yage yake. Tausayinsa ya sanya idanunta kawo ruwa. Anwar, zo mu ɗan matsa, muna kan hanya ko? Ya kaɗa mata kai suka ɗan matsa daga hanya. Anwar, ta kira sunansa. Ka sake mani, me ya sauya ka? Me ke faruwa? Me ke damun ka? Baka da lafiya ne? Gaya mani me ya sami Amal. Tambayoyin da take jero masa sun ƙara narkar masa da zuciya. Cikin wata sanyayyen murya ya ce, na bata dukkan zuciyata amma bata amince mana ba. Na bata dukkan haƙoƙinta amma bata gode ba. Ban san ya zan yi ba, ban san me zan yi ta zauna da ni ba. Ina neman taimakonki. Amal ce rayuwata, ita ce ƙaddarata, wallahi ba zan iya yi mata yadda take so ba. Zainab bin sa da kallo kawai take yi. Ta rasa inda maganganunsa suka dosa, ta sauke ajiyar zuciya, ita kanta ta ruɗe. Ya Anwar, ka fito ka yi min bayani yadda zan fahimta, na kasa gane komai, na shiga ruɗu. Ba zai iya ɓoye mata gaba ɗaya labarta mata. Fashewa ta yi da kuka. Ya Abbas yana son shiga haƙƙin Ubangiji. Anya ya Abbas yana da imani kuwa? Anya mutum ne shi? Yana son shiga hurumin da ba nasa ba? Ban san me ke damunsa ba. Ta shiga maimaita inna lillahi. Ya Anwar, ka yi haƙuri, zan zo gobe. Zainab, wannan al'amarin sirri ne. Ban amince ki sanarwa kowa ba, don Allah ki riƙe mani sirri. Ta dinga jinjina kai, kada ka damu, na fahimce ka. Ke, ban yi maki tsakani da wannan ɗan iskan ba? Cikin rashin fahimta take duban sa, wa kenan? Kin fi ni sani. Ɗazu da wa na ganki, ashe baki da mutunci. Mutumin da ya zama maƙiyina, abokin gabana, shine kike tsayawa da shi. Me zai miki? Kallon da take yi masa ya koma kallon tsana. Ta shiga tuno yanayin da ta ga Anwar ciki, kuka ya ƙwace mata. Haba yaya. Ina iliminka ya tafi, ina tunaninka yake, ina tsoron Allahnka yake? Ka sani idan baka tuba ba haƙƙin Anwar ba zai barka ba, Ubangiji ba zai baka sa'a akan ƙudurinka ba. Tunda Amal ta riga ta yi aure. Me yasa ba za ka fawwala wa Ubangiji komai ba? Shi da ya ɗauke maka ita zai baka madadinta. Ka bata ta samu natsuwa a gidanta idan har soyayyar ka gare ta ta gaskiya ce. Ka bari ta samu yardar Ubangijinta, ka bari ta bauta wa mahaliccinta. Domin shi aure bautar Ubangiji ne. Hakan shi zai nuna cewar kana santa. Cikin nuna ta da yatsa tare da fidda idanunsa baki ɗaya ce, Amal tawa ce, kuma sai ta dawo gare ni. Ta miƙe daga zaune a gabansa ta dire akan gwiwoyinta. Yaya Anwar amini ne na ƙwarai, mutumin kirki mai alkunya da kawaici, me yasa zaka aikata haka a gare shi? Ka tuna yadda yake son ka, ka tuna rayuwarku da shi, yadda kuka shaƙu, yadda kuka yi ƙurciyarku, da yadda ya zage akan duk mutumin da ke neman tada maka hankali. Ka tuna karayar da ya kan duk ƙwatar maka ‘yanci.
Ta sanyaya murya cikin yanayin rarrashi, amma yanzu shi ne ya zamo abokin adawar ka, ya zamo maƙiyinka. Wallahi yaya Anwar ya fi ka san Amal, ya fi ka buƙatar ta, ita ce ruhin farin cikinsa. Sun shaƙu, ta zame masa jinin jikinsa, komai zai iya faruwa idan har ka ce za ka raba shi da ita. Da sauri ya damƙo ta ya miƙar da ita tsaye. Ki kalle ni Zainab, ni ne ɗan uwanki, jininki, ni ne wanda ya kamata ki tausaya mawa. Ba ki ga yadda san Amal ya maida ni ba, ba ki ga yadda na haukace ba. Ko dan kin ga bana bin bola, to saura ƙiris. Gaya mana, zaki so ɗan uwanki jininki ya dinga bin bola yana tsince-tsince? To muddin ban mallake ta ba, wannan ne makomata. Ya ja tsaki ya hankaɗa ta ta zube a ƙasa, a zafafe waje yana zage-zage kamar wani taɓaɓɓe. Ta kaɗa kai cikin sharar ƙwalla. Jin komai take yi kamar a mafarki. Ba ta taɓa jin irin wannan rikitaccen al'amarin ba. Ta sauke ajiyar zuciya, ya Ubangiji ka kawo mana mafita. Wannan ranar cir jikinta a mace yake. Hajiya Fati ta lura da yanayinta. Kiranta ta ta matsanta mata da tambaya, cewa ta yi kurum ba ta da lafiya. Amma baki da lafiya ba za ki je asibiti ba? Anya Zainab, ko dai mutumin nan ne ba kya so? Ba za mu yi miki dole ba, kin ji? Ta murmushi, Allah momi, ba haka ba ne ba. To maza ki je asibiti. Momi, lokaci ya ƙure, amma gobe zan yi sammako in tafi. To shikenan, Allah ya sa muna raye. Washe gari sammako ta zuwa ƙauyen. Kwanci take a jikin Zainab, kuka take yi sosai. Tana gaya mata yadda gidan yi mata zafi, yadda ta tsani Anwar. Ita ma Zainab hawayen take yi, Anwar ne kawai ke bata tausayi. Duk kina jin haka ne saboda Abbas, kada ki ɓoye mini, na sani. Da sauri ta dube ta cikin kaɗuwa. Kada ki mani musu Amal, Abbas yayana ne, zan fi kowa ƙaunarsa. Jini na ne wanda kuma kullum nake burin na gan shi cikin farin ciki. Duk da haka ba zan danna gaskiya ba, Anwar shi ya dace da ke, dan shi ne mijin marainiya. Miji kamili mai kawaici da tsoron Allah. Shi ya dace da rayuwarki, ba shi da makusa, ya fi yaya natsuwa da kuma kyau. Da ma komai, har ma da addini. Me kike buƙata bacin wannan? Zainab, ba zan iya rayuwa da Anwar ba. Da zan iya da na gaya miki, wallahi ba zan iya ba. Ba zan taɓa gane abin da kike ƙoƙarin fahimtar da ni ba. Ta soma kular da ita gaba ɗaya, ta ture ta a jikinta ta ja tsaki. Amal, ke mahaukaciya ce. An san so cuta ne, amma haƙuri magani ne, kuma Ubangiji ke jarabtar bayansa da soyayya. Me zai hana ki bar masa zaɓi? Duk yanda kike so ki koma ga Abbas, idan Ubangiji bai nufa babu ta yadda zaki ki koma gare shi. Kuma ina jiya miki tsoron aikin da na sani. Zainab, ki yi shiru, ina son yaya Abbas, ko da a ce babu alheri zan iya jurewa, zan iya jurewa cikin kowane yanayi, ba zan ƙosa ba. Cikin ƙunar rai bata san sa'ad da ta tsinke ta da mari ba. Zainab, mari na fa kika. Da ina da iko da dukan ki zan yi, baki da mutunci, baki da tausayi. Ta koma ta sassauta murya, ki yi haƙuri, ina tsoron kada rayuwarki ta shiga garari. Ki daure, ina ji a jikina wata ran zaki so shi. Ya Anwar zai taimake ki da haka. Ya Anwar namijin gaske ne mai adalci, zai baki duk wani farin ciki, zaki alfahari da shi. Ki tausaya masa. Ina tabbatar miki duk duniya ba za ki samu mai son ki kamar sa ba. Da sauri ta dakatar da ita tare da ɗaga hannu. Zainab, ya isa haka, wallahi na gaji. Dama abin da ya kawo ki kenan, gaya mana nawa ya biya ki.